A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani rahoton masha Allah da muke ɗauke da su, musamman ma kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar. Inda dai kamar yadda kuke kallo a cikin wannan faifan bidiyon, sai dai ga irin yadda shugaban hafshin tsaro Salifou Mody da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya kai ziyara da wasu tawaga so kai ziyara zuwa can ƙasar ta Egypt, inda dai aka musu tarba mai kyau tare kuma da nuna musu wasu sabbin makaman yaƙi, wanda dai Nijar ɗin ta yi odan wasu sabbin makaman yaƙi waɗanda su ƙara tabbatar da ingancin tsaro a Nijar da kuma yankin Sahel da kuma yankin ƙasashen yammacin Afirka baki ɗaya. Tabbas dai in kuka kalla wannan bidiyo har ƙarshe, sai kun ƙara jinjina wa gwamnatin CNSP. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara yawan mambobinsa tare kuma da ƙarin wasu naɗe-naɗen mukamai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma haka zalika dai a can ƙasar ta Mali muna ɗauke da rahoton yadda wasu da dama suka tsanduma, wasu bankuna da dama suka, wasu ma'aikatar kuɗi da dama suka tsanduma yajin aiki. Ha kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Chadi, inda dai jita-jitar satan 'ya'yan marena, wato satan mazakuta maza, ke ci gaba da ƙara yawaita a babban birnin Jamaina da ke ƙasar ta Chadi. Sannan kuma dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi. Kamar dai yadda kuka kalla nan dai shine irin yadda wato Salifou Mody, babban hafshin tsaron ƙasar ta Nijar, ya kai ziyara da wasu tawaga zuwa can ƙasar ta Egypt, inda dai kuke gani irin tarban da aka masa da kuma wasu tarin makamai na alfarma da aka ƙara nuna masa, wanda Nijar ɗin take ci gaba da ƙara ƙulla hulɗa mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar ta Egypt. Tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin ta fara canja abokanan hulɗar tasu, inda dai suka fara hulɗa da wanda suka tabbatar da cewa eh tabbas suna ƙaunar su, kuma kazalika suna goyon bayan su, sannan kuma suna son ci gaban al'ummar ƙasar ta Nijar. Hakan ne dai yasa Nijar ɗin ke ci gaba da ƙara faɗaɗa dangantakarta da kuma hulɗa da sauran ƙasashe, irin yadda ta ƙara faɗaɗa hulɗanta da ƙasar ta wato Egypt. Kamar yadda shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar Salifou Mody da wasu tawaga suka kai ziyara zuwa ƙasar ta Egypt, inda da ya samu tarba daga shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Egypt, inda dai suka gana tare kuma da nuna masa wasu tarin makamai kamar yadda duk kuke gani a cikin wannan bidiyo. Haka kuma zalika dai hukumomin Nijar na neman haka kuma zalika dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai an samu sabbin shiga a cikin sabuwar gwamnatin Nijar. A jamhuriyar Nijar, shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi garan bawul ga gwamnatinsa, inda ya faɗaɗa yawan mambobin majalisar ministoci zuwa mutum 26. Garan bawul da shugaban Tchiani ya yi wa majalisar ministocin gwamnatin tasa ya tanadi ƙara yawan ministoci daga 21 a tsohuwar gwamnatin Muhammadu Bazoum zuwa 26, daga cikin mata biyar, dukkaninsu a ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Muhammad Ali Lamine Zeine, wanda shugaban ƙasar ya sake baiwa amanar ci gaba da tafiyar da gwamnatin. Ministocin tsohuwar gwamnati guda 16, musamman sojoji, mambobin hukumar ceton ƙasa ta CNSP, suka yi nasarar dawowa a cikin gwamnatin da suka hada da ministan tsaro Janar Salifou Mody da kuma na cikin gida Brigadier Janar Muhammad Tumba. A yayin da shugaban ƙasar ya sallami biyar daga cikin ministocin da suka hada da ministan ayyukan jin kai da rigakafin afkuwar bala'o'i Madami Aisa Lawan Wandarma, wacce aka shafe ofishin nata baki ɗaya daga cikin gwamnati, da kuma ministan sadarwa Malam Sidi Muhammad Raliyu. Kazalika a sabuwar majalisar ministocin an samu shigowar matasa kamar Sidi Muhammad Ali, shugaban ƙungiyar matasa ta ƙasa CNG, wanda a yanzu aka naɗa a matsayin ministan matasa na ƙasa, da kuma ɗan fafutuka shugaban ƙungiyar M62 Malam Abdullahi Sa'idu, wanda ya ɗare kujerar ministan kasuwanci da masana'antu Malam Bana Ibrahim, shahararren ɗan fafutukan nan da ya yi fice wajen ƙara gwamnatin mulkin soja ta CNSP, na daga cikin 'yan gwagwarmaya da 'yan ƙasa suka yi hasashen zai shigo sabuwar gwamnati, amma kuma hakan bata tabbata ba. Da 'yan ƙasa dai sun yi harsashe kan cewa eh tabbas shi ma dai zai iya shigowa cikin sabuwar gwamnati, amma kuma hakan dai bata tabbata ba.
Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Mali, inda bankuna da cibiyoyin kuɗi a Mali suka tsunduma yajin aiki. Ƙungiyar ma'aikatan bankuna da na kamfanonin inshora a Mali sun sanar da tsunduma yajin aiki a sakamakon kama wasu mambobinsu guda uku a makon da ya gabata. Ƙungiyar kamfanin hada-hadar kuɗaɗe da kuma na masu hada-hadar mai sun fara yajin aiki ne tun a ranar Alhamis don nuna fushinsu game da kama abokan aikin nasu da aka yi. Wannan dai ba shine karon farko da ƙungiyoyi ke shiga yajin aiki a sakamakon kama abokan aikinsu ba, tun bayan da ƙasar ta faɗa hannun 'yan juyin mulki daga shekara ta 2020 zuwa yanzu. Sanarwa daga gamayyar ƙungiyoyi suka fitar ta ce za a yi yajin aiki ne na tsawon sa'o'i 72, kuma za a sake shiga wani matuƙar gwamnati bata saki mutanen cikin kwanaki 5 ba bayan yajin aikin farko. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa duk da ma'aikatar ƙwadago ta alƙawarin shiga tattaunawa da ƙungiyoyi don sako mutane, amma babu wata tartarbiyar matsaya da aka cimma. Bayanai sun tabbatar da cewa tun safiyar Alhamis dukkanin bankuna da sauran cibiyoyin kuɗi sun kasance a ƙarƙame, musamman a babban birnin ƙasar wato Bamako. Inda dai wasu da dama dai suka shiga yajin aiki sakamakon wannan kame da aka yi.
A kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Chadi, inda jita-jitar satar al'auran maza na yaɗuwa a manyan biranen ƙasar Chadi. An dai shiga ruɗu da fargaba a garuruwan ƙasar Chadi da dama sakamakon jita-jita ta kafofin sada zumunta na yanar gizo ke yaɗa wai wasu matsafa na sata al'auran maza, wato mazakuta. Tun daga birnin Moundou da ke kudancin ƙasar na Chadi da lamarin ya fara samun asali, inda wasu matasa huɗu suka yi ikirarin cewa an sace musu al'aurarsu ta hanyar bakar tsafi, na yaɗuwa kamar wutar daji a wasu manyan biranen ƙasar Chadi. Sakamakon jita-jita da bidiyo iri-iri da ake yadawa a shafukan sada zumunta, duk da cewa ba a tabbatar da wannan zargi a likitance ko kuma hukumance ba, lamarin ya bazu tare da tada hankula a tsakiyar N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, inda wasu fusatattun mutane suka yi yunƙurin kashe wani mutum wanda suka zarga da sace al'aurar wasu yara maza uku. Bayan ya yi musabaha da su, sai da ya tsira da ransa sakamakon shiga tsakani da 'yan sanda suka yi, amma ya ji jiki da ɗan karen duka domin tabbas ya daku. Yayin da ake fuskantar wannan al'amari, wanda a halin yanzu girmansa na iya haifar da hargitsi na zaman lafiyar jama'a, gwamnati ta yanke shawarar tashi tsaye a ranar Alhamis don ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan al'amari. Kakakin gwamnatin Chadi, Kasim Sharif, ya ce lamarin na neman wuce gona da iri, domin kuwa ana kai wa mutane hari tare da jikkata da dama saboda zargi marasa tushe a zahiri. Yana mai cewa gwamnati ba za ta zuba ido tana gani har lamarin ya girma ba ta yadda mutane ke ɗaukar doka a hannunsu, irin yadda ake zargi a kan cewa ana sacewa mutane al'aurarsu, da gwamnati ta bayyana kan cewa a shirye take domin shiga tsakani da kuma tabbatar da ganin wannan abubuwa bai cika da yaɗuwa ba. A halin da ake ciki ne, matasa ne fa da dama suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakinsu a babban birnin N'Djamena akan zarge-zargen sace al'aura, da suke zarge-zargen cewa tabbas fa wannan lamari kamata a hanyoyin da suka dace a bi kuma a ɗauke su da ƙwaƙwaran
dalilai kuma mai da hankali sosai, domin fa tabbas ba ana sace wa mutane al'aurarsu. Sai dai kuma hukumance dai gwamnatin ƙasar bata bayyana wanda aka sace musu al'aurar ba, duk da dai jita-jita ne yake ci gaba da ƙara yaɗuwa. Sai dai kuma al'ummar ƙasar da dama sun bayyana kan cewa eh, tabbas fa maganar sace mazakuta fa da gaske.